Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials da bayanai na abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Kada ka manta, idan wannan ne karo na farko da ka shiga wannan YouTube channel tamu, ka danna alamar subscribe, sannan ka mana likes a wato wannan bidiyon. Likes ɗinku yana da amfani sosai da sosai a gare mu. So a bidiyo ɗina na baya na yi bayani akan cewa zan zo in yi wa mutane bayani dangane da wato prop firms. Dalilin da yasa muke amfani da prop firms shine shi prop firm yana ba wa mutane damar da ƙaramin kuɗinsu su zo su yi trading babban kuɗi. So amma menene kamfaninnika ne da aka bar na ba da shi akan a gurguje bayanin yadda yake. Kamfaninnika ne, kamar mu ce kamfani, babban kamfani wanda yana da kuɗi, sai yake ganin cewa ya dace yanzu ya samar da kuɗin shi ga traders, ya amfani ya ba wa traders dama su nuna wa kamfanin cewa they have skill. Kun san wannan abin da yake faruwa a ɓangaren prop firms, wallahi kamar yanayin rayuwa ne ta ɗan adam. Baya yiwuwa ka je kamfani ka ce kana neman aiki ba tare da ka yi presenting certificate ɗinka ba. Certificate ɗinka zai iya zama na bogi, amma menene, za a yi bincike akan certificate ɗinka, ko ba haka ba? Sannan kuma baya yiwuwa ka je kamfani ka ce za ka yi applying wani work tare da su ba tare da kana da skill akan wannan work ɗin ba. Dole ne ka proving cewa you have the skill to do that work, sannan zai zama cewa sun baka. So shi sa prop firms ba wai za su ɗauki kuɗi ba ne su baka, a'a, sai sun gwada ka akan kowane kalan kuɗi. Gashi nan an baka, kowanne ka ga dama za ka yi ka ɗauka. Akwai na dala 5,000, akwai na dala 10,000, akwai na dala 25,000, akwai na dala 50,000, so akwai kuma na dala 100,000. So shine maximum amount da su wannan kamfanin suke iya offering, su iya baka wanda za ka iya kai trading da shi. Kuma menene, domin ganin cewa ka samu dama za ka yi trading da wannan abu, sai suka ce to tunda haka ne, ya zama na ka sai account ɗin, tunda kana so su baka, kana so ka haɗa contract tare da su, ya zama na cewa kaman I think siyan account a tare da waɗannan mutane yana proving cewa kaman ka zo ka ba su kuɗi ne domin kana so ka fara aiki tare da su. Ka gane? Kun gane? Saboda na farko, idan ka bada wannan kuɗin nan naka, tamkar fa ka sai server ne dangane da su, saboda za a baka server da za ka yi trading tare da ita. Ko da demo aka baka, ai akan server ɗin suka ke amfani, su kuma server na ai suna biyan ta. So duk mutane ba sa iya su ɗauki waɗanda wasu sun ɗauki prop firm. In kuka je kuka biya kuɗi su, shi sa za ku ga yawancin prop firm wasu suna guduwa. Saboda menene? Kuɗin nan da kuka je kuka bada ba lalle ba ne ya isa ga wannan. Duk da dai cewa abu ne wanda idan mutum neman kuɗi ya fito, prop firm su suna ba da dama a duk lokacin da ka zama professional trader, ka fara samun kuɗin ka, only 20% commission da suke ɗauka ya ishe su duk abin da suke buƙata. Saboda out of 20%, dubunnan mutane nawa ne za su ɗauki wannan 20% na tattare da su? Sai kai kuma da kai amfani da skill ɗinka kake samun kuɗi na gane da wannan. So alhamdulillahi, na yi bayani akan cewa bari na zo na yi wa mutane bayani dangane da ainihin wato prop firms. Idan muka ɗauki wannan kamfanin, wato Funding Pips, za ku ga gashi nan, ga logo ɗinsu nan, Funding Pips. Funding Pips a kwanakin baya an samu matsala na wato MetaTrader, inda suka ce, wanda na san cewa wannan problem ɗin ya zo ne dangane da US. Wannan ya samu asali ne dangane da wato US, wacce sun yi musu ta ce tana da buƙatar ta regulation dangane. Sannan kuma mutane suna da ƙorafi akan suna sanya kuɗinsu ya zama da cewa ko kuma idan sun yi wani violating akan riƙe musu akan ko sauransu, wanda ya kai ga ana ta reporting ɗin MetaTrader dangane da Funding Pips, wanda ta kai ga MetaTrader aka yi imposing cewa su cire wannan broker ɗin, wato Funding Pips, daga cikin wanda su cire wannan wato asin da ai suna amfani da, I think da suna amfani da menene ma, sai suka dawo kan Funding Pips ɗin. I think sun dai amfani da wani abu, I think I forgot. So sai suka dawo kan Funding Pips. To ya zama na cewa report ya yi yawa akan wannan. Shi sa a kowane lokaci shi trader abin da yake buƙata shine a baya buƙatar wani condition, ka ba shi dama ya yi duk abin da ya ga dama lokacin da ya trade. The only thing shine ka sa mai rules ɗin kada ya maximum stop loss ɗin shi, kada ya je taɓa wani stop loss 5% da sauransu. So shi trader a koda yaushe Ya fi son shi ainihin wato wannan drawdown ɗin, amma kuma ka bashi kai allowing ɗin shi trading whatever strategy it suits for him better da wanda zai amfani da shi. To trader ya fi son wannan abun. So waɗannan ƙorafai su suka ɗan yi yawa, da suka ɗan yi yawa ɗin ne sai abin ya kai ga an samu wato naƙasu, wanda da ƙarshe suka cire MetaTrader. Sannan kuma a yanzu sai suka kawo abubuwa guda uku. Na farko shine Match Trader, na biyu shine cTrader, na uku shine Trading wato View, Trade Locker kenan. Wanda Trade Locker nan I think za ku amfani da shi ne like a trading view wajen ganin kun shiga entry ɗin ku. But me, I personally using this cTrader with Funding Pips. Na yi amfani da Match Trader nan, but cTrader gaskiya ya fi min daɗi, wanda kuma I recommend idan duk wanda zai siya, suna da arha, ya amfani da cTrader ɗin nan, wanda kuma insha Allahu zan buɗe muku ita musamman ko a waya ko a kwamfuta, ya zama da cewa kun ga yadda ake amfani da wato cTrader ɗin nan, tunda ita muka ɗauka. So kamar yadda kuke gani, da muka ɗauki 5K account, za ku ga kuɗin da mutum zai biya $32. Akwai da charges da za ka biya, at least zai ka sa kamar $34. So wajen sawa za ku iya ku ɗauki method of payment ɗin kamar TRX ko wannan, sai ku biya su, sai ku buɗe account, sai ku sai account na 5K, which is daily drawdown ɗinka shine $250, sannan maximum drawdown ɗinka shine $500. So is a good amount of money da mutum zai iya yi amfani da shi wajen gabatar da ainihin wato trading ɗin shi ko kuma ya trial setup ɗin shi na ainihin wato demo. So wannan kenan dangane da wato Funding Pips. Kuma Funding Pips ga suna da Discord, za ka iya ka shiga Discord, kana da wani ƙorafi ko kana da wani abu da za ka iya ka ba su shawara a kai, duk za ka iya ka shiga Discord ka je ka tattauna tare da su. Amma ban baka dama idan ka shiga Discord wani ya chatting da kai private sai ce ma wai shi yana aiki da Funding Pips. Wannan duk ƙarya ne, kar ku je ku faɗa zuwa wannan Discord. Kawai an ƙirƙire shi ne ba wai domin ka dinga chatting da customer care ba, a'a, an ƙirƙire shi ne domin ka je ka faɗi ra'ayinka akan abu. Duk wanda ma ya biyo customer care, kai avoiding wannan mutumin ko kuma wannan matar, saboda lalle lalle za ta iya ta kai ga an cuce ka a irin wannan wajajen. Ina fata an fahimta. So wannan kenan dangane da ainihin wato Funding Pips, wanda muna kyautata insha Allah the company is doing good, sannan kuma zai daɗe ana fafatawa tare da shi. Na biyu shine Funding Next. Funding Next is well popular in my YouTube channel. Ko da yaushe nakan sa bayanai dangane da Funding Next, but akwai abubuwan da suka ƙaƙƙaro wanda ya kamata muku bayani a kai. Funding Next suna ɗaya daga cikin broker da once you make withdrawal within 2 to 3 hours, wallahi za ka kuɗin ku sun shiga cikin account ɗinka, muddin kai passing na account ɗinsu. But account ɗinsu yana ɗan tsada, amma kuma duk da tsadar nashi, if I will advise shine ku yi amfani da shi saboda because of the MetaTrader da take available akan wato Funding Next. So Funding Next is still the best da ya kamata mutane su yi amfani da shi wajen ganin cewa sun sai prop firm, saboda Funding Next abu ne wato shi wannan company ne mai kyau, company ne wanda kuma is well recognized, company ne wanda suna da broker nasu na kansu. Su suna da broker nasu na kansu, ba wai sun yi linking tare da wani ba, wanda zuwa ga suna da Funding Next server, wanda akan wannan server din broker din sai ke duk su tracking duk wani activities naka da trade ɗinka da sauransu da komai da komai. In ba manta ba, na yi bayani sosai da sosai a kan da Funding Next. But abubuwan da suka karo da suka rage wa mutane cin kuɗi shine wannan Stellar Light Challenge ɗin da suka kawo, wanda idan muka zo muka taɓa shi, shi ma yana da swap free, sannan yana da swap account na wato wannan account. So kowanne ka ɗauka is a good. Idan ka ɗauki swap free, za su baka $5,000, which is za ka ba su $35 su baka $5,000. Amma I will advise you to use swap free account. In ka sa kuma swap account, za ka biya $32. In ka sa swap free account, za ka sa $35, which is at least in za ka iya ka ansa $5,000 na ka sa kamar $37 account ɗinka domin ganin cewa ka. But this account size da ake amfani da shi a wajen profit target ɗin da kuma phase 1 and phase 2, akwai bambanci akan yadda wato na da suke, kamar yadda na wato normal evaluation ko kuma Stellar Challenge yake. Saboda anan za ku ga cewa an rage maka wato profit target na phase 2, sannan kuma menene profit target ɗinka na phase 1 is still yana nan yadda yake, wato 8%. Sannan kuma amma maximum drawdown ɗinka, instead of wato 5% da muke da shi a da, yanzu ya dawo zuwa 4%. Sun sanya shi saboda Stellar Light Challenge ne, sun rage ma kuɗi, sai suka ce abinda za ka iya kai loss a wannan account ɗin, instead of $250, za ka yi loss in $200 ne Domin a daily loss limit ɗinka shine $200. Sannan kuma overall loss ɗinka shi ma nan ne sun ƙara ragewa, sai suka ce overall loss shine 8%, which is 800, which is I think $400. That's the lowest maximum da za ka iya kai amfani da shi. Sannan they have no limit, ba wani limit. Mun ka in dala dai za ka rinka samu kullum, in za ka yi kwana sama da 400 na trading da kake za ka samu account, fine, ka yi passing din wannan phase 1 din. In za ka ƙara kwana 200 ne ka zo ka yi passing phase 2, fine, za ka yi passing phase 2. That's it dangane da ainihin wato Funded Next. So amma su Funded Next ba sa baka su, they will give you a demo account at phase 1 and phase 2. Sannan kuma za su baka MetaTrader wanda za ka yi login, wanda da kanka za ka yi deciding shin MetaTrader 4 za ka yi amfani da shi ko MetaTrader 5. That you have to choose wanne ne kake so ka yi amfani da shi wanda za ka wannan. Suna da Grow Next, sannan kuma suna da Funded Next server. A duk lokacin da za ka shiga, za ga akwai Grow Next ko Funded Next server, ya ka yi choosing Funded Next server saboda ganin cewa kana kan ainihin wato server ɗinsu ne inda kake so. So guarantee reward, kin gani, kun gani abin da suke faɗa: "Get paid in 24 hours or we pay extra 1000." Idan kai requesting payout ya kai 24 hours baka ci kuɗin ka zuwa account ba, za su biya ka fine na $1000 kyauta. Kun gani, abokanai na suna ce mun da dama su burin su ci wannan kuɗin kuma ya ƙi ciwa. Ko da yaushe sai daga sun yi withdraw, within 3 to 4 hours za su ga kawai kuɗin su ya zo cikin account ɗinsu. Sun ce su ya yaushe ma za a musu delay su je su tura su ga abin bai yi ba. So kun gani kamar yadda suka yi bayani akan a nan wajajen. So that's it dangane da wato Funded Next. Sannan ga waɗanda suke so su ringa yin challenge na competition, Funded Next still suna offering. Sannan kuma akwai wani benefit dangane da Funded Next: idan kuna bibiyan events nasu a Discord da sauransu, akwai wani point da suke ba wa mutane wanda idan ka tara point ɗin nan za ka yi ka samu huge discount. Za ka yi su baka $20, $30, up to $50, sai ka zo ka sai account ma with bonus idan ka zama da cewa baka da kuɗi. So wannan an ba waɗanda ba su da kuɗi, ba su da halin kaka, sai dai su ringa sa data suna bibiyan abubuwa online. So idan suna iya suna da followers, suna yin abubuwan Funded Next, za su samu wannan percentage ɗin da Funded Next ke raba. So insha Allah bidiyon namu ne zai dakata. Wannan kenan dangane da prop firms da muka yi bayani, wanda na ce insha Allah zan sauke nauyi akan sannan in nuna muku yadda waɗannan prop firms. So insha Allah in the next video za mu discuss akan cTrader ɗin nan, yadda take da yadda mutane suke amfani da ita wajen ganin cewa sun gabatar da trading ɗinsu a wato wannan a account ɗin. So insha Allah wannan bidiyon mu ne zai dakata. Don nake cewa sai an jima mutum da na bidiyo na. Kar ku manta ko da yaushe ku subscribe da wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. Until then, happy trading, bye bye.